بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon zama a domin gabatar da ci gaban fassarar mafarki na kwaɗo da muka yi, wadda dama mun yi alkawari cewa ba mu yi bayani duka ba, amma illa dai za a haɗu da mu a part 2 insha Allahumma rabbi. To yanzu part 2 ɗin gashi nan za mu gabatar in Allah ya yarda. Idan aka ce mutum ya yi mafarkin kwaɗo, sai ya zama kuma kwaɗon da ya yi mafarki ɗin kwaɗo ne wadda ya zama ya mutu. To idan kwaɗo aka yi mafarkin mataccen kwaɗo, shi wannan mafarkin kwaɗo matacce ɗin yana nuni ne zuwa ga tsira daga wani mutum wanda yake maka hasada ko wani mutum wanda yake yaɗa mummunan labari a kanka. To insha Allahumma rabbi za ka yi nasara, za ka tsira daga sha'aninsa. Sannan idan mutum har ya zama a wannan, idan har mutum ya yi mafarkin matattun kwaɗina kenan, to wannan shine mafarkinsa. Wanda kuma ya ga kwaɗo ƙwaya ɗaya, wancan kwaɗina da yawa in sun mutu, to shine ake nuna wani mutane da suke mutum hasada ko wani abu, insha Allahumma rabbi mutum zai huta daga sha'aninsu. In kuma mutum ya zama ya yi mafarkin kwaɗo ne ƙwaya ɗaya, amma kwaɗo ƙwaya ɗayan ya zama ya yi mafarki ya mutu, to shi kuma wannan ana nuna a wani magana da ake yi wacce maganar an gagara samun matsaya, to wannan magana in Allah ya yarda lissafinta zai zo ƙarshe, maganar ta zai zama ta wuce. In ma wata jayayya ake akan wani abu, to shikenan in Allah ya yarda magana zai zama ta wuce. Sannan kuma sau da yawa mutuwar kwaɗo, malamai suka ce idan har an wani ya yi mafarki kamar wanda yake da dangantaka da wasu manyan mutane haka, ya yi mafarkin mutuwar kwaɗo haka, to shi mutuwar kwaɗo a wani lokaci yana nuni zuwa ga rasuwar wani mutum mai daraja wanda ya zama yana amfanin al'umma a cikin yankinsa. Wannan shi ne. Sannan wasu malaman suka ce idan an ga kwaɗina sun mutu da yawa, to wannan kwaɗinan mutuwarsu yana nuni zuwa ga samun tsira. Idan kamar misali mutum ne da aka kama shi, aka ɗaure shi, ko mutum ne da aka dai kamar ma'aikata suka kama shi ko wani abu, ko ya shiga wani hali, to wannan ana nuna masa in Allah ya yarda tsira ne daga azaba da kuma wata wahalarwa da za a yi masa. Don haka wanda ya mafarkin kwaɗo ya mutu a cikin baccinsa, to ana masa nuni insha Allahumma rabbi zai tsira daga wata fitina, ko kuma idan wasu 'yan fashi ne suka kama shi, kamar yanzu 'yan fashin daji da suke ta fashin daji a yankunan ƙasar Najeriya, to idan har mutum ya yi mafarkin kwaɗo ya mutu, to ana nuna masa insha Allahumma rabbi zai tsira daga hannun 'yan fashin dajin nan idan a hannunsu yake, ko kuma in yana kan wani yanayi na kuskure, to insha Allahumma rabbi zai samu tsira daga wannan hali da yake ciki din insha Allahu. Amma mutumin da kuma ya mafarkin kwaɗina da yawa sun mutu ga sunan amma a kan titi, to shi kuma wannan mafarkin yana nuni zuwa ga saukar bala'i ne, sai mutum ya dage da addu'a domin Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare. Sannan idan har mutum ya yi mafarkin ya je su ɗin kwaɗo, ma'ana farautar kwaɗi kenan a cikin ruwa, to shi kuma idan har mutum ya yi mafarkin su yana su ɗin a kwaɗina a ruwa, to shi kuma wannan ana nuna masa ya nemi tsarin Allah kuma ya duba aikinsa, ya duba waɗanda yake mu'amala da su, domin mafarki ne da yake masa nuni ga zai zalunci wani mutum mai daraja a cikin rayuwarsa. Sannan mutumin da ya yi mafarki yana farautar kwaɗo haka a cikin ruwa, malamai suka ce wannan mafarkin sau da yawa wani lokaci yana nuni zuwa ga cuɗanya da wani mutum akan aikinsa ko kuma abubuwan rayuwarsa, ma'ana zai shiga cikin harkar wani ya ɗan takura masa a cikin harkokin rayuwarsa.
Don haka sai ya nemi tsarin Allah kuma ya dinga duba wa yake yi wa abin da bai dace ba. Sannan idan har mutum ya yi mafarkin gashi nan yana kama kwaɗina, amma kuma wannan ba a ruwa ba ne, ya zama a sarari ne, to wannan suɗin kwaɗina ɗin yana nuni zuwa ga samun wata nasara akan wani abu da yake nema, amma fa idan kwaɗinan ba a cikin ruwa ba ne. Haka nan macen da ta yi mafarkin tana kama kwaɗina ita ma a sarari, to yana nuni zuwa ga insha Allahumma rabbi za ta samu nasara akan wasu abubuwa da take yi. In kuma wata husuma ake ma, ƙila ita da mijinta, ƙila ita da kishiya, ƙila ita da 'ya'yan kishiya ko 'ya'yan wasu mutane da suke zaune da ita, to in Allah ya yarda za ta samu nasara, za ta tsira, ba za ta samu wani damuwa ba insha Allahumma rabbi. Sannan malamai suka ce mafarautar kwaɗina a cikin sarari haka akan ƙasa, mutum ya je ya ga yana ta bi yana kakkama kwaɗina, to wannan kama kwaɗinan yana nuni zuwa ga wata dukiya ne da mutum zai tara, amma bayan ya sha wahala, bayan ya wahala sosai zai samu tara wannan dukiya ɗin. Idan kuma har mutum ya yi mafarkin gashi nan yana cin kwaɗo a mafarki, to malamai suka ce shi kuma wannan sarauta ce zai samu da mulki, ko kuma wani tacewa akan wani abu, kuma tacewa za ta zama tana da yalwa, tana da faɗi. Don haka idan har mutum ya yi mafarkin shi kuma yana cin kwaɗo, kwaɗon kuma da an riga an soya kwaɗon, misali kwaɗina ne yanzu ya ga an soya sai ga an kawo masa naman kwaɗon yana ci, to wannan naman kwaɗon yana nuni zuwa ga tara samun wata dukiya ne bayan ya sha wahala ƙwarai, to insha Allahumma rabbi dukiyar za ta samu. Mutumin da kuma ya yi mafarkin gashi nan iya cin dafaffen kwaɗo, kwaɗo ne an dafa sai ya ga yana samu, ya an bashi kwaɗon yana ci ko ya ɗauka yana ci, to shi kuma saɓanin wancan, wancan idan soyayye ne aka ce za a samu dukiyar ta hanyar an sha wahala, to wannan kuma idan har dafaffe ne za a samu dukiya ne amma kuma cikin sauƙi ba tare da wahala ba. Wanda kuma idan mun lura ma ai a cikin yanayoya za mu ga soya abu ya fi dafa shi wahala, domin dafawa in ka kama ka rufe shi kenan wuta za ta yi ta ci kawai sai ya dahu kana zuwa kana dubawa. Amma soyawa fa dole sai kana tsaye a kan abin ka juya shi nan, ka juya shi nan, ka juya shi nan. To idan har mutum ya yi mafarkin dafaffen kwaɗo, to shi kuma wannan dukiya ce zai samu ta hanya mai sauƙi. Idan kuma har mutum ya zama ya yi mafarkin yana cin kwaɗo, amma kuma kwaɗon wannan ba soyayye ba ne, ba gasasshe ba ne, ba dafaffe ba ne, ɗanyen kwaɗo ya ga yana yaga yana ci, to shi kuma wannan ana nuna masa Allah ya kiyaye. Idan namiji ne ya nemi tsari, haka ne in ma mace ne ta nemi tsari, domin lalle wadda ya wannan mafarki za a jarrabe shi ta hanyar zai zama annamimi a tsakanin mutane, zai zama mai gulma, zai zama kuma mai yada magana, zai zama mai ƙara magana a tsakanin mutane. Don haka wannan mafarki ba mai kyau ba ne, sai dai mu nemi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu. Mutumin da kuma ya yi mafarki gashi nan shi yake dafa kwaɗo ɗin a cikin baccinsa, to shi kuma wannan ana nuni zuwa ga zai tarayya cikin wani lalatacciyar harka, ko idan mace ce za ta yi mafarki cikin wata, za ta shiga cikin wata lalatacciyar harka za a je a yi da ita. Don haka sai mutum ya nemi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala. In kuma har mutum ya zama ya gan shi yana dafa kwaɗo, to shi ma wannan malamai suka ce in bai zama annamimi ba, in bai yi tarayya cikin wannan abubuwa munana ɗin ba, to ana nuni za a haɗa baki da shi, za a shirya wani makirci. Don haka sai ya zama ya nemi tsarin Allah. In mace ne ma ta yi mafarkin, to ta nemi tsarin Allah, lalle za a aikata wani abu da ita wanda ya zama ba mai kyau ba. Don haka sai ya zama Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Idan har mutum ya yi mafarkin gashi nan shi kuma wannan yana cin dafaffen kwaɗo, amma kwaɗon an riga an dafa, an ɗauko an bashi. Misali kwaɗo ne a dafe ya ɗauka, aka ɗauka aka bashi, kuma ya ci naman kwaɗon, sai ya ji har ma da daɗi haka a bakinsa. Da shi kuma wannan mafarki Yana nuni zuwa ga wani alheri da shi wannan mai mafarki zai tsinci kansa a ciki, zai samu, sai dage da addu'a da kuma yalwar arziki. In mace ne za ta samu, in namiji ne ma zai samu. Idan har ya zamana cewar mutum kuma ya yi mafarkin gashi nan yana yanka kwaɗo, to shi kuma wannan yanka kwaɗo yana nuni zuwa ga zaluntar wani ne wanda bai ji ba bai gani ba, sai mutum ya nemi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala. Mutumin da kuma ya mafarkin kwaɗo, amma kuma sai mafarkin kwaɗon farin kwaɗo ne shi, to farin kwaɗo shi idan har mutum yana da mata, ana nuna masa mata za ta samu ciki ne insha Allahu. In kuma har mutum auren yake so, don insha Allahu rabbi zai samu mace irin wacce ta dace, zai samu rayuwa mai daɗi tare da ita ba tare da an samu damuwa ba insha Allahu. Mutumin da kuma ya mafarkin farin kwaɗo, amma farin kwaɗon gashi nan a cikin ruwa ne, to shi kuma wannan ana nuni zuwa ga zai shiga wani hali wanda yana buƙatar wana, ma'ana zai fuskanci neman wani abu, amma ana nuna masa ya yi haƙuri ƙwarai a cikin neman wannan abin, domin idan ya yi haƙuri a nan ne zai zama ya samu abin da yake so a cikin wannan lokaci ɗin. Shi kuma idan har ya zama an yi mafarkin kwaɗo baƙi, to shi kuma wannan kwaɗo baƙi ana nuna wani mutum ne wanda ya zama mai mulki kuma mai kwarjini. Don haka ana nuna masa idan ka yi mafarkin kana zanne da kwaɗo baƙi, to shi kuma wani mutum ne mai hikima ake maganan za ka yi tarayya da shi, yana da amfani. Don haka sai mutum ya yi ƙoƙari ya dage da addu'a in har an yi mafarkin kwaɗo ɗin. Wannan shine insha Allahumma rabbi. Idan kuma har misali an yi mafarkin kwaɗo, sai kuma kwaɗon ya zama jan kwaɗo ne, to malamai suka ce idan aka yi mafarkin kwaɗo ja, to shi kuma jan kwaɗo yana nuni zuwa ga wani mutum ne wanda ya zama yana da kaman jagoranci ko hikima ko dai wani abu makamancin haka. Don haka sai a dage da addu'a insha Allahumma rabbi. Ina ganin za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani Allah ya sanar da mu ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.